Yawaitar sake-saken aure da ake samu musamman ma a arewacin Najeriya, shin laifin maza ne ko kuma laifin mata? Akan wannan maudu'i ne za mu tattauna da bakon da muka gayyato muku, wato Malam Haruna Zakariya. Malam Haruna, barka da kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Barka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am. To, da Malam Haruna ne za mu tattauna akan wannan maudu'i, amma kafin mu shiga cikin shirin, masu kallo da sauraron mu, a dakace.
Albishirinku masu kallonmu, muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallo tare da sauraron labaran Tozali sau biyu a kowane rana. Za ku samu rahotanni daga sassa daban-daban na gida Najeriya, ƙasashen Afirka, labaran duniya, wasanni, kasuwanci, tsaro, siyasa, har ma da labaran nishaɗi. Za ku iya kallon labaranmu na farko da misalin ƙarfe 1:30 na rana zuwa ƙarfe 2 na kowane rana. Haka zalika za ku sake kallon zafafan labaranmu da ɗumi-ɗumi da misalin ƙarfe 9 zuwa 10 na kowane dare. Jin daɗin ku shine namu, Tozali TV, idonku a ko'ina.
To masu kallo da sauraron mu, barkamu da dawowa. Kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin maudu'in. Amma kafin mu shiga cikin maudu'in namu, akwai wata tambaya da ta zama zakaran gwajin dafi ga dukkanin wanda ya tsinci kansa akan wannan kujera, wanda ita ce batun nan da mata suke bayyana cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Malam Haruna, a ra'ayinka ya wannan magana take a kan wannan batu na cewa namiji ba ɗan goyo ba ne da yawancin mata suke furta ta? Menene ra'ayinka a kai?
To, jama'a assalamu alaikum. A tunanina ko kuma in ce a ra'ayina, ba ra'ayin Tozali TV ba. Sannan kuma wannan kalma ce da tun muna yara muke ji ana faɗa da kuma sauran mutane gurare daban-daban. Har kuma yanzu kalmar ta ƙi gogewa a tsakanin al'umma. So magana ta gaskiya dai, ni a ra'ayina, mafi yawancin matan da za ka ji suna cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Duk da cewa ban taɓa shiga zuciyar kowacce mace wanda take kasancewa a irin wannan maganganu, na san menene abin da yake cikin zuciyarta ba, ko kuma na tabbat na san meye dalili ba da kuma sauransu. Zan iya cewa ta yiwu ƙila ka san a matsayinka na ɗan adam yau a rayuwa, an ce ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Ta yiwu ko ta taɓa soyayya, ko kuma ta kasance matar aure, ko kuma wani abu. So ƙila wala Allah ko disappointing ya shigo tsakiya, ko kuma rashin gaskiya, ko kuma da dai sauransu dai, idan ka fahimce ni. Abin da nake nufi shine idan har ya kasance ta yiwu namiji zai iya yi mata wani abun da ita za ta iya ta riƙe shi a ranta, wanda har za ta kasa gogewa. Kuma mafi yawancin lokuta idan har za ta tuna da wannan abun, za ta tuna da shi, wanda zai iya kasancewa ba za ta manta da shi ba. Sannan kuma akwai kamar misali abin da ya danganci ɓangaren soyayya ko kuma wani abu. To idan ya kasance soyayya ce ko kuma dai makamancin wannan, duk da dai yanzu muna zamani ne, musamman tsakanin 'ya mace da kuma ɗa namiji. Idan ya kasance ana soyayya, so za ka ga soyayya tana tafiya tiran, tiran, tiran. Kuma musamman iyayenmu mata na gida da kuma 'yan mata da kuma da ke waje wanda ba su yi aure ba. So a zahirin gaskiya a ra'ayina kamar yadda na faɗa a baya shine, idan mace ta kasance tana ɗaya daga cikin waɗannan mata masu wannan ra'ayi cewa namiji ba ɗan goyo ba ne ba, wala Allah soyayyan da ya haɗa su shine ya yi mata wani kuskure ko kuma wani abu Wanda ita ba za ta manta da shi ba, sannan kuma ba za ta iya yafe masa ba. So a matsayinmu na 'yan adam kuma, kowanne mutum a rayuwa yana da gibi. Wanda yau in ka yi mun abu na riƙe shi zan na kallon ka da shi, ko kuma a'a, ko kuma ya kasance ban taɓa zuwa na ce wane na yi maka abu ko kuma na gane kuskure na amma ka yafe mun. So amma mafi yawanci wasu suna jin kalmar ne kawai kuma suna replacement ɗin shi akan 'yan uwansu. Wani ma gaskiya bai san menene asalin ma'anan kalmar ba, cewa wai namiji ba ɗan goyo ba ne. So wannan ra'ayi ne dai kawai irin nasu da kuma saɓanin fahimta. Don kowa da irin fahimtarsa.
Kai tsaye idan na fahimce ka, kana nufin cewa ba ka yadda da cewa namiji ba ɗan goyo ba ne ba kenan?
Eh, ina nufin haka cewa a ra'ayina ina opposing ko kuma ina against na wannan kalmar cewa namiji ba ɗan goyo ba ne.
Na To amma Malam Haruna, za ka ga mafi yawan lokuta mata sukan sadaukar da kansu ga mutumin da suke so. Wata ma za ta iya bayar duk abin da za ta bayar da ta mallaka saboda soyayyar da take yi wa ɗa namiji. Amma daga ƙarshe idan ka bibiya sai namijin bacin ta yi waccan sadaukarwar ya zo ya mata wani abin da kai in ka gani sai ka tausaya wa wannan macen. Ba ka ganin cewa yana da alaƙa da irin waɗannan abubuwa da mu maza muke yi wa matan shi yasa suke bayyana mu a matsayin mu ba 'yan goyo ba ne?
Eh to, Malam Saifuddin, kamar yadda na faɗa maka a baya, akwai soyayya, akwai kuma zamantakewa ta aure. So, wala Allah idan ɗaya daga cikin haka ne, ka san mata mafi yawanci gaskiya sun fi ba mu soyayya 100% akan Mu wanda muke yi musu, ko ba haka ba ne?
akan wanda mu muke ba su.
Ka ƙaddara kana da budurwa ko kana da mace. So, duk da yanda ka yi treating ɗinta, a haka za ta tafi da kai. So, ita kuma soyayya ko zamantakewa ta aure ƙaddara ce ta Ubangiji da kuma duk yanda Allah ya zaunar da kai da matarka ko kuma da budurwarka. Ida kana santa da aure ne ko kuma wani Allah ya sa lamarin bai yiwu ba sosai wani abu ya zo ya gitta. Ka san mafi yawancinmu akwai wanda za ka ga kana son mace, so ita ma tana son ka. Amma daga ƙarshe a tsakani za ka ga iyaye ko iyayenka ɓangaren mahaifiya ko kuma iyayenka ɓangaren mahaifi ko kuma nata daga can. So za a iya samun wannan matsala. So ka gane? So kai kuma da zaran ka yi tunanin ka yi haƙuri ko kuma ka janye jiki, so sai ka ga wannan abubuwan yana biyo baya.
Sai ita macen ta yi amfani da wannan abun ta ce
Yauwa, to a matsayinta na mace, za ta yi saving ɗin wannan abun. Saboda ba za ta taɓa kawo wannan tunanin a ranta cewa yau za ka iya ka rabu da ita ba. So a ta wannan ɓangaren idan har mace ta faɗi wannan maganan, zan iya yi mata uzuri. Amma ni a matsayina na namiji ban yadda da abun da su suke faɗa ba. Amma idan ta wannan ɓangaren ne zan iya yi mata uzuri. So ta riga ta faɗa dai ba za a iya komawa baya a goge ba. Ta wannan ɓangaren zan yi mata uzuri. Saboda abu ne da ya shafi idan aka ce soyayya, to rayuwar soyayya gaba ɗaya idan aka ce, idan aka zo aka zaunar da mace aka ce a rayuwar soyayyarki ki ɗauko wata wanda kika fuskanci ƙalubale ko wani abu ko kuma farin ciki da sauransu, dole akwai wanda za ka ɗauka.
Rayuwar ta maybe gabaki ɗaya.
Yauwa, sannan kuma ana yi daga baya kuma mutum ka zo ana regretting ya shigo tsakani. So ka gane ina fatan
To kai tsaye na'am Malam Haruna, mu je ga maudu'inmu na wannan mako, wato yawaitar sake-saken aure da ake samu musamman ma a arewacin Najeriya, wanda ake alaƙanta shi ga mu maza, wanda su mata sun fi danganta shi ga mu maza. Shin ya abin yake? Shin laifinmu ne cewa mu ne muke da kaso mai tsoka wajen sake-sake da ake samu musamman ma a arewacin Najeriya, ko a'a laifin matan ne, ko yaya dai abin yake, Malam Haruna?
To, wannan zan iya cewa laifi ne da ya Da yake da ginshiki ko kuma da yake da sarƙaƙiya, yauwa, kamar yadda ka faɗa, a kuma kowanne ɓangare.
Sarƙaƙiya, na'am. Na'am.
Yauwa, za ka samu a wannan ɓangaren akwai laifin su mata. Za ka samu kuma a wannan ɓangaren akwai laifin maza. So matsalar damuwan bambance ka yi separating wanne ne yake da rinjaye shine za a iya cewa yake da Wahalar gaske.
yake da wahalar gaske. To amma Malam Haruna, idan muka duba muka gani cewa su dai matan nan fa ba sa sakin kansu, dole sai namiji ya sake su.
Eh, haka ne.
Kasancewar shi ne yake da jagoranci na saki ko kuma akasin haka ko na rashin sakin. Ba ka ganin cewa kai tsaye za a iya bayyana abin akan laifin mu maza, a matsayin mu mu ne muke da jan ragamar wannan saki, yin shi ko akasin yin hakan?
Yinsa ko akasinsa ya danganta daga kai namiji. Eh. So amma a matsayinka na namiji, idan ya kasance aka ce kai ne kake riƙe da gidanka, ya kasance aka ce yau komai da komai, in fact ka fi ƙarfin gidanka. So irin waɗannan abubuwan mafi yawanci ba su cika faruwa ba. Idan kuma ya kasance aka ce baka fi ƙarfin gidanka ba, so za ka faɗa a je a yi against ɗinka ko kuma wani abu makamancin haka.
baka fi ƙarfin gidanka ba.
A taƙaicen taƙaitawa dai, idan abun nan na fahimta, so akwai munafurci da kuma sauran maganganu na 'yan waje da kuma sauran wannan. Saboda ka san ita dai rayuwar zamantakewa ta aure, dama zo mu zauna ne zo mu saɓa. Yauwa. Sannan kuma shi Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci zamantakewa ta aure, ya halicci saki. Sannan kuma saki ɗin ba laifi ba ne. So amman shi ma kansa baya so a yi saki ɗin. Sakamakon idan aka yi wannan sakin, mafi, ko dan a yanda muke ji daga bakin malamai dai, mu dai sanin namu dai gaskiya kaɗan ne. So gaskiya dai shi ma Allah dai da kansa baya son wannan sakin.
Na'am. To
Idan har na fahimta, saboda mafi yawancin lokuta za ka ga kai a gidanka, za ka ga dole wata rana akwai abun da za a iya yi maka. Idan ka yi haƙuri yau, ka yi haƙuri gobe, so abun da ya ci gaba a hankali a hankali. So akwai lokacin da yake zuwa sai ka ga ka kasa control. So wannan saki yana iya shiga tsakani. Yauwa, to kaga idan ya shiga tsakani, idan saki ya shiga tsakani, ba za ka ce a'a, ai laifin namiji ba ne ko kuma a'a, ka ɗora shi a position ɗaya. Ka gane? So dole kowanne idan aka je kowanne ɓangare, kamar yadda na baka labari na ce maka kowanne ɓangare yana da nasa. Wannan ɓangaren yana da nasa, wannan ɓangaren yana da nasa. Sai dai a samu mafi rinjaye. So wannan mafi rinjaye ɗin kuma shine a ɗan tunanina nake ganin so gaskiya akwai sarƙaƙiya a cikinsa, wanda ta yiwu wala Allah, Allah kaɗai masani shine a tsakani.
Na'am. To masu kallo da sauraron mu, muna tattaunawa ne da Malam Haruna Zakariya kan maudu'in nan namu da yake bayyana cewa shin laifin wane ne tsakanin maza da mata yawaitar sake-sake da ake samu musamman ma a arewacin Najeriya, inda kuma ya bayyana batutuwa da dama dangane da wannan maudu'i da muke tattaunawa a halin yanzu, wanda kuma a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, a dakace mu, shirin zai ɗora.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Labarina cike yake da ban tausayi. Labarina cike yake da ban al'ajabi. Labarina cike yake da ƙalubale. Labarina cike yake da ban dariya. Duniya labari ce, abin cikinta ma labari ne. Gidan talabijin na Tozali da ke babban birnin tarayya Abuja na sake farin cikin gabatar muku da ƙayataccen shirin Labarina. Shirin Labarina shiri ne da yake ƙwanƙwasa zukatan al'umma daban-daban a salo na nuni cikin nishaɗi da kuma hannunka mai sanda a Cewar Malam Bahaushe.
Akwai wanda ba su jin magana, 'yan shaye-shaye, 'yan dodging class, yaran masu kowa akwai a makarantar.
To ni dai na san ba ni ciki dama, saboda albarkacin na ci albarkacin akwai dai ƙauna tsakanina da shi, kuma sannan ga karantawa da nake tafsir a nan masallaci.
Shirin Labarina na karɓar baƙonci ko kuma saƙonnin karta kwana ga duk masu buƙatar isar da saƙon darasin rayuwar duniyar da ta koyar da su darasi a jami'ar gidan Bankashi. Shirin Labarina na zuwa muku a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6 na yamma. A ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Tozali TV. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa, kuma muna tattaunawa ne da Malam Haruna Zakariya, inda muke tattaunawa akan maudu'in nan namu da ke bayyana cewa yawaitar sake-sake da ake samu a musamman ma a arewacin Najeriya, shin laifin maza ne ko kuma laifin mata? Akan wannan maudu'i ne muke tattaunawa a daidai wannan lokaci kuma a daidai wannan gaba, inda kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗora a cikin wannan maudu'i da muke tattaunawa a cikin wannan shiri na Maza Zalla da ke zuwa muku daga nan kafar watsa labarai ta Tozali TV da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Malam Haruna, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci.
Barkanmu dai, barkanmu da dawowa.
Na'am, ka koro kana tattaunawa akan ko kuma kana batutuwa da suka shafi rashin tantancewa ko rarrabewa tsakanin maza da mata, shin wane ne suka fi laifi a yawaitar saki da ake samu musamman ma a arewacin Najeriya. Malam Haruna, na ga cewa kamar yadda na ma tambaya a farko ko kuma kafin mu je hutun rabin lokaci cewa namiji shi yake da alhakin yin saki. Ba ka ganin cewa za a fi ɗora mai alhaki na rashin yin haƙuri da hangen nesa a matsayin shi na shugaba, kuma a matsayin shi wanda aka bayyana cewa ya fi mace dogon tunani da hangen nesa da kuma hanyoyin da zai iya sanya macen nan ta zama cewa ba ta fusata ba har ma a samu abubuwan da zai janyo tarzoman da za a samu saki a tsakani?
Eh to, alal aƙalla gaskiya namiji shine yake da alhakin yin saki.
Na'am.
Sannan kuma zaman aure zama ne na soyayya idan na fahimta sosai. Yauwa, yanayin yanda za ka ga yanda gidanka yake tafiya, to ba haka gidan wancan yake ba. Yanayin gidan wancan daban, gidan wancan daban. Kuma ka san ko mu a maza, akwai wani abu da ake cewa lack of situation. Sannan wani ya fi wani ƙarfi, wani ya fi wani ƙarfi. Ta yiwu ƙila ka je ka auri matar da kai a ƙarfinka ba za ka iya riƙe ta ba. Ka san akwai matan da suka kasance kai a yanayin ƙarfinka, akwai matar da idan ta zo gidanka, idan ya kasance kai ba za ka iya ɗaukar ɗawainiyarta ba.
Da za ka iya ɗaukan ɗawainiyarka ba.
So ita kuma daga lokacin da za ku yi wannan aure, soyayya za ta ci gaba da ƙaruwa, tana ƙaruwa. So idan ya kasance aka ce matarka tana da kwaɗayi, ka san ko mata ba duk aka taru aka zama ɗaya ba.
Da zama ɗaya.
Akwai wanda za ta ga gyalen waccan, ta kalli ɗankwalin wancan, ta kalli takalmin wancan. Idan ya kasance tana da over, ba interest ba kawai, over interest, tana so har ya wuce misali. Kai kuma idan ya kasance ba ka da halin da za ka yi mata wannan completely, amma za ka yi making effort ɗinka daidai gwargwado yanda Allah ya hore maka, kai kuma a tunaninka kana yin based on yanda kake tunanin kana kyautatawa. So idan ya kasance a gidan da ta bari fa tana samun fiye da wannan, so ka ga soyayya tana samun ba a maimakon a ce soyayya tana ƙaruwa, soyayya tana raguwa. Saboda duk namijin da aka ce yau a gidansa ana ɗan ganin shi da tasgaro sakamakon ya kasa yayi wani abu, to wata rana matan nan tasa dole ko raini ya shiga tsakaninka da ita. Idan raini bai shiga tsakaninku ba, to za a samu wani rashin fahimta.
Yauwa. So daga an fara samun wannan misunderstanding kuma, so kome zai iya faruwa saboda abu ne da yake fitowa daga zuciya, ko ba haka ba ne ba? So idan ya kasance hakan ya faru, kai kuma yau ka yi haƙuri, ko kuma in ce ka bayar da haƙuri a control ɗinka, ka nuna mata yanayin yanda kake ɗaukar ta da tarairaya da sauransu da kuma kulawa na yau da kullum. So idan ya kasance wannan abun ta kasa fahimta, to ka ga babu yanda za ka yi, duk yanda kake son ta akwai lokacin da za a zo last bus stop. Ina nufin Gurin da za a zo matakin ƙarshe, tun da dama zuciyoyi ne guda biyu suka haɗu a matsayin kana so ina so.
matakin ƙarshe.
To tun da zaman ba zai iya yiwuwa a haka ba, ka ga idan aka yi saki ɗin, Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne ya haɗa, sannan kuma shi ne mai rabawa. Daga ƙarshe kuma ka ga wannan saki zai iya shiga tsakani. Idan saki ya shiga tsakani, kafin ka yi tambayar ka, to ka ga idan saki ya shiga tsakani za a iya cewa kai a yanda kake ɗauka, a yanda ka ɗauki kanka da kuma yanayin neman ka, yanayin samun ka, yanayin kuma yanda za ka iya riƙe gidanka. To idan ya kasance kuma su a gidan naka ba da haka suke ɗaukan ka ba, dole ka ga sai dai a yi haƙuri da juna.
Amma Malam Haruna, kafin a zo wannan gaba akwai waɗansu kalamai da Allah ya hore wa maza su, ko in ce baiwa da Allah ya hore wa maza su, wanda duk yadda kika kai ga rashin jin magana idan ana miki ita, wani yana zuwa zai ce wance kaza, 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 nan da nan zai sauko da ita kuma ya kwantar mata da hankali, ya ba ta shawarwari, kuma ta ɗauki wannan shawarwarin ta ci gaba da zama da kai tsakani da Allah, ta goge wancan tunanin da yake zuciyarta. Amma yawanci matsalolin da suke faruwa shine bayan an samu maslaha a wancan gaba, kuma sai mu daga cikinmu mu ƙara bujurowa da wata matsala da za ta ƙara sosa wa su matan zuciya, wanda za ta iya tunawa da wancan abin da ya wuce wanda ba a daɗe ba, kuma gashi ka ƙara bujurowa da wani, wanda wata maganar sai ta taso da wata maganar har ma abin ya tunzura a zo a samu rashin fahimta tsakaninka da mace. Ba ka ganin cewa maimakon muna yayyafa wa zuciyarmu ruwan sanyi ta hanyar kamar tarairayar su matan, ta hanyar yi musu abubuwan da suka dace, ta hanyar sanya su a hanyar da muke ganin cewa ita ce za ta tabbatar da zaman lafiya tsakaninmu da su, wanda mutuwa ce za ta raba mu? Ba ka ganin cewa wannan shi ma yana taka muhimmiyar rawa wajen ganin cewa an samu yawaitar sake-sake a tsakanin maza da mata, musamman ma a arewacin Najeriya da ake ta cece-kuce a kai?
Eh, wannan ma zan iya cewa haka ne. So sannan dama ai ita rayuwar soyayya ko kuma rayuwar zamantakewa ta aure, dama zo mu zauna ne, zo mu saɓa. So abin da dai zan iya faɗa, ta yiwu ƙila in maimaita makamancin wanda na faɗa maka a baya, shine daidai gwargwado, ka san an ce namiji mijin mace guda huɗu ne. Kana da interest ka auri wannan, ka ajiye ta. In ka ga kana da kyakkyawar fahimta da matarka, za ka iya nuna mata cewa wance, eh, kaza, kaza, kaza. Ina da interest zan iya ƙara aure. So akwai mazajen da kuma wani ɗin gaskiya sai dai matan suna ji daga waje. So ka ga wannan is like kaman ka yi disappointing ɗin ta ne haka. Sakamakon duk yanda za ka kai ga nuna mata yanda za ta fahimta, yanda za ka fahimtar da ita akan ta nutsu ta kuma kwantar da hankalinta, ba abun damuwa ba ne kaza kaza. So dole za ta yi tuna, ba za ta taɓa yarda akan cewa wannan yana son in samu peace of mind ba. Saboda daga baya ka riga da ka nuna mata cewa za ka ɓoye mata, so sai da ta tsinci abun daga baya kuma kake controlling ɗinta.
Kwanciyar hankali kenan.
So mafi yawanci wannan abubuwan ba su cika faruwa ba, ba a cika samun zaman lafiya ba gaskiya. So idan Allah ya sa wannan kana da rabon za ka ƙara ɗin, so ko tana so ɗin ko ba ta so za ka ƙara. Za kuma ka ƙara ƙarawa, ka ƙara ƙarawa har ka kai matakin huɗu. Idan Kana da interest yin wannan, ko kuma in ce in kana da ƙarfin da kuma iko na yanda za ka iya yin wannan abu. Namiji mijin mace huɗu ne. Sannan yawanci kamar yadda na faɗa maka a baya shine maganar dai tsakanin guda daga ɗaya ne zuwa biyu take tafiya, jumping up and down. So ba zan iya ɗauka cewa, ba zan yarda da cewa mafi yawanci 75% laifin maza ba ne.
To me yasa ba za ka yadda ba?
Abin da ya saka ba zan yarda ba shine akwai haƙuri, akwai rashin haƙuri. Ko ba haka ba ne? Musamman da ka faɗa cewa a ƙarancin a arewacin Najeriya, ba a Najeriya gaba ɗaya ka faɗa ba. So mafi yawanci yanzu kaga idan ka cire daga shekara, alal aƙalla ka cire ma daga 2000 zuwa yanzu, kaga mutane duk da cewa yanayin ƙasar tamu yanda ta dawo da kuma yanayin abubuwa da suke kaiwa da kawowa, mutum ba kowa ne yake samun yanda yake so ba gaskiya. Kamar kuma yanda na faɗa maka, yanayin samunka, yanayin yanda za ka iya control ɗin gidanka. Idan ya kasance aka ce gidanka yana da buƙatar kai, buƙatar da kai ba za ka iya biyan wannan buƙatar ba, to komai zai iya faruwa. A matsayinka kuma na namiji, kai ne ka san, aka ce mai ɗaki shi ya san inda yake mai zuba, ko ba haka ba ne? So duk yanda ka kai ga son matarka, ta zamanto ita ce tike a cikin gidanka. To kaga idan har hakan ya gaza, dole sai dai a yi hakan, dole sai dai rabuwan. Ta yi wala Allah zuwa gaba idan kuka rabu, akwai wanda ƙila in akwai, idan akwai, me ake cewa, idan akwai rabon za ta dawo gidanka ta ci gaba da zama, sai ta dawo. Saboda kana rabuwa da mace ta tafi shekara kamar 2, 3, 5 ma, za ta dawo kuma ko dan babu, ko dan ba soyayyar ka ba, ko dan saboda soyayyar 'ya'yanta. So mafi yawanci suna dawowa su zauna.
To in su za su iya irin waɗannan sadaukarwa, su kalli 'ya'yan da kuka haifa, su dawo su sasanta ku dawo da su, ku me yasa kafin ku yi sakin ba za ku kalli cewa kuna da 'ya'ya tare da ita ba, ko don 'ya'yansu ma, ko don 'ya'yanku ma misali? Me yasa ba za ku yi haƙurin da duk wani abubuwan da za ta muku ba tunda kun riga kun tara zuri'a ba?
To ai, Malam Shamsu, abu ne wanda ya danganci zuciya. Eh? Idan na ce maka zuciya, ina nufin zuciya ba ta da ƙashi. Sannan kuma duk yanda ka kai ga tarairaya mace, yau ka yi, gobe ka yi, jibi ka yi. Akwai situation ɗin da za ka shiga na cewa idan har ya kasance abun yana baka tension, yau na yi ya ban matsala, na fita gurin nema na, ina tunanin wannan abun. Gobe haka, jibi haka, at least a sati na samu peace of mind, kamar like 2 days a sati. A cikin kwana 7 na samu relief na kwana 5 misali. Eh, a bashi a haka misali.
Masu kallo da sauraron mu, muna tattaunawa ne da Malam Haruna Zakariya a cikin wannan shiri na Maza Zalla, inda muke tattaunawa akan maudu'in nan na yawaitar sake-sake da ake samu tsakanin maza da mata. Shin laifin wane ne? Laifin maza ne ko kuma mata? Yawanci ma an fi samun wannan a arewacin Najeriya. Kuma mun kwashe wato tsawon lokuta muna tattaunawa kan wannan maudu'i, inda daga ƙarshe Malam Haruna yake bayyana cewa yawaitar zarge-zarge da ke tsakanin namiji da mace yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haddasa saki da kuma rashin zamantakewa ta gari tsakanin ma'aurata. Akan wannan gaba kuma a daidai wannan lokaci ne muka kawo ƙarshen shirin na Maza Zalla a daidai wannan lokaci kuma na wannan mako, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Yanzu a madadin ɗaukacin abokan aiki da ke tallafawa shirin ya zo muku ba tare da tangarɗa ba, musamman ma Abu Ubaidillah wanda shine ya tace shirin rangadadau kamar yadda kuka kalle shi, sai kuma bakon da muka gayyato muku, Malam Haruna Zakariya. Ni da na shirya shirin na gabatar, sunana Saifuddin Lawan Maɗaci, nake cewa mu kasance da alkhairi.